Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi na yau ranar Laraba 18 ga watan Oktoba. A babin rahotanni za a ji cewa a wasu sassa na jamhuriyar Nijar har yanzu ana fama da matsalar kaciyar mata da ɗinki gaban mata wajen hana su lalata.
Kuma wasu kishin har ya kai kishi har gaban farshin magaba ɗaya suke ɗinkiya su bar mafitsara. Za su je su yi bulaguro, in wata nawa ne, in shekara nawa ne, za su je su dawo, matar tana cikin wahalanta haka na ran da suka zo ne za a sa aska ko wani abu sai su buɗe, don su suka ɗinke za su buɗe kuma su yi amfani da matarsu.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za a ji shirin ciwon mace wanda Aisha Ma'azu ke gabatarwa. Za kuma a ji sharhin jaridun Kamaru. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Jami'an tsaron Falasɗinu sun harba hayaki mai sa hawaye da gurnetin gargaɗi don tarwatsa masu zanga-zanga da suke jefa duwatsu da kuma rera waƙoƙin nuna adawa da shugaba Mahmud Abbas a Ramallah jiya Talata, yayin da jama'a suka fusata bayan wani mummunan hari da aka kai a asibitin Gaza, wanda Falasɗina ake zargin Isra'ila da kaiwa. Harin da aka yi a asibitin Al-Ahli Arab da ke Gaza, wanda jami'ai suka ce ya kashe kimanin mutane 500, shine hari guda mafi muni da aka kai Gaza tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da wani matakin soja na ramuwar gayya kan wani mummunan hari da Hamas ta kai kan al'ummar Isra'ila. Rundunar sojin Isra'ila ta musanta kai harin, tana mai ɗora laifin kan wani kuskure wai da ƙungiyar Islamic Jihad ta yi wajen harba roka. Harin dai ya janyo Allah wadai daga ƙasashen yamma da na Larabawa. An kuma gudanar da zanga-zanga a ofishin jakadancin Isra'ila da ke Turkiya da Jordan da kuma kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke Labanin. A yammacin gabar kogin Jordan, inda Abbas ke dawowa jiya Talata bayan soke ganawa da aka shirya a ƙasar Jordan da shugaban Amurka Joe Biden, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun yi maci a dandalin Manar na tsakiyar birnin Ramallah, inda wasu ke rera taken nuna goyon bayan su ga shugabannin mayaƙan Hamas. Jiya Talata hukumar kula da balawi ta ƙasa a Ghana, NADMO, ta faɗa cewa ambaliyar ruwa da aka samu bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya a gabashin ƙasar ya tilasta kusan mutane 26,000 barin gidajensu bisa buƙatar hukumomi. Amfanin gona ya lalace, sannan an rufe makarantu bayan da madatsun ruwa guda biyu suka cika suka batse a Kusombo da Kepong. Mataimakin shugaban NADMO Seji Saji ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mun kwashe akasarin mutane da abin ya shafa zuwa matsuguni. Abin da suke buƙata shine ruwa da abinci da magunguna, kuma muna aiki tare da gwamnati don kula da su. Ba samu rahoton mace-mace ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Wakilan Rasha ta yi amincewar wucin gadi da kudurin ficewa daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makamin nukiliya a duniya. Majalisar ta State Duma ta kada ƙuri'a gaba ɗaya a ranar Talata don soke amincewa da yarjejeniyar haramta gwajin nukiliya da aka fi sani da CTBT. A karatun farko cikin uku da ake buƙata, an shirya kaɗa ƙuri'a ƙarshe a wannan makon. Matakin dai ya biyo bayan wata sanarwa da shugaban Rasha Vladimir Putin ya fitar, wanda ya gargaɗi a farkon wannan wata cewa Moscow na iya soke matakin da ta ɗauka a shekara ta 2000 na amincewa da daftarin doka na matsayin da Amurka ta ɗauka, wanda ta rattaba hannu amma bata amince da haramcin gwajin ba.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda har yanzu ake fama da matsalar yin kaciya wa mata da kuma ɗinke gabansu, wai don hana su lalata, musamman ma idan mazajensu za su yi doguwar tafiya. Wannan matsalar dai ta fi kamari ne a yankin Difa, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilinmu Haru Suleiman Richadu ya haɗa mana.
A jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar a yanzu haka al'adar yi wa mata kaciya na ci gaba da yin kamari a waɗansu ƙabilun yankunan sassan jihar, da hakan ke jefa matan a cikin wani yanayi na fargaba.
A lokacin da suke fuskantar wannan al'adar ta yi musu kaciya. Duk da cewa hakan na tare da hatsari ga lafiyar matan, lamarin da ke ci gaba da ɗaukar hankulan ƙungiyoyin CONIPRAT da ke yaƙi da wannan mummunar ɗabi'ar. To sai dai sannu a hankali a iya cewa an fara samun canji, la'akari da yadda al'adar yi wa mata kaciya ya fara ja baya a cikin jihar ta Difa. Duk da cewa har yanzu akwai sauran ƙauyukan da ke gudanar da wannan mummunar al'adar ta yi wa mata kaciya, musamman ma a yankunan gundumar Gegime da kuma Mainé-Soroa. Alhaji Batama shine shugaban ƙungiyar al'adun gargajiya na ƙabilun jihar ta Difa. Ya yi ƙarin bayani akan ziyarar sa ido da suka yi da ma nuna girman wannan matsalar ta yi wa mata kaciya, yana mai cewa.
Mun yi anket duka cikin jihar Difa, bisan kuma duk kabilun da suke cikin jihar Difa. Fulani da bare-bari da Tubawa da Larabawan da ke nan da sauransu, duka mun yi bincike. Amma inda binciken na ya bamu abu mai zurfi ba kaman Gegime ba, inda akwai Laraba wanda suka zo daga wajen Cadin nan a ƙungiyar su, in za su je bulaguro, don gudun kada wani ya so matansu ne, su kuma matan don kasu so maza don saboda ba mijinsu, shi yasa ake musu wannan kaciyar. Wa'ansu banci ma ana yanke musu wannan ɗan hancin na gaban yarinya, hancin na ake rage. Bancin shi akwai ma wasu kishin har ya kai kishi har gaban farshin magaba ɗaya ake suke ɗinkiya su bar mafitsara. Za su je su yi bulaguro, in wata nawa ne, in shekara nawa ne, za su je su dawo. Yarinya matar tana cikin wahalanta haka na in ran da suka zo ne sa aska ko wani abu sai su buɗe, don su suka ɗinke za su buɗe kuma su na da matarsu. Amma duk da haka nan sauran kabilu ma akwai shi, cikin bare-bare ma akwai shi, cikin Fulani da suke nan akwai shi, cikin Hausa da suke nan akwai shi.
Dr. Hajiya Hafsu babbar likita ce ƙwararriya a nan birnin Difa game da wannan ɗabi'ar ta yi wa mata kaciya. Ta nuna irin hatsarurrukan da matan da aka yi wa wannan al'adar za su iya cin karo da su, tana mai cewa.
Ɗabi'a ce wadda ke bata da daɗi. Dan menene na ce maka bata da daɗi kuma bata da kyau? Ni likita ce, kuma da nake likita ma na san irin hatsarin da ake samu bisa mace wadda aka yi ma wannan kaciya. Kenan wannan da babban hatsari da dai a wasu daga an yi ne suke zuba da jini da yawa su mutu. Wasu kuma aka musu armi dabar arman da ke ke zamnuwa, in ma ya zamnu a yi ciki cikin wahala, to wurin haihuwa wannan ba ta yi wa haihu. Dole ne sai an kai sai an fasa yarinya a fidda wannan yaron cikin cikinta, tunda abu ne wanda yake yana taba duk gaba ɗaya abin ga kinta wuru fitowar yaron yana tabawa. Kenan in ya riga ya yi su dai kenan ba ta yi wa, sai dai ya fashe. Kenan babu abin da za a yi, sai dole sai intervention a fidda wannan yaro daga cikin jikinta.
To sai da duk da hakan ƙungiyoyin CONIPRAT na jihar Difa da ke yaƙi da wannan al'adar ta yi wa mata kaciya gami da abokan hulɗarsu na ci gaba da taka rawar gani sosai don ganin an kawo ƙarshen musguna da mata ke fuskanta a lokacin da ake musu wannan mummunar ɗabi'ar ta yi musu kaciya. Harusula Rashidu, muryar Amurka daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haru, yanzu kuma ga Baballe da kashi na biyu na labaran duniya.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake gurfana gaban kuliya a shari'ar da ake masa na zargin yin zamba a New York da ta dagula hada-hadar gidaje da yake yi. Ya kalli lamarin kuma ya nuna rashin amincewa da lamarin a jiya Talata, yayin da wani ma'aikaci kuma mai kima daga waje ya ba da bahasin cewa kamfaninsa da gaske tamkar ya sanya babban yatsa a kan sikeli lokacin da yake ƙara darajar kadarorinsa. Karar da Attorney General ta New York Letitia James ta shigar ta yi zargin cewa Trump da kamfaninsa sun yaudari bankuna, masu inshora da sauransu ta hanyar ƙara darajar kadarorinsa a takardun da suka yi amfani da su wajen kulle yarjejeniyar da samun kuɗaɗe. Trump dai ya musanta aikata ba daidai ba. Daga ƙarshe, Amurka ta shiga wata babbar tattaunawar diflomasiya a Pakistan don magance matsalolin da suka shafi 'yan gudun hijirar Afghanistan da ake shirin tasa su zuwa ƙasarsu ta asali. Gwamnatin Pakistan ta yi alkawarin tasa ƙeyar dubban ɗaruruwan 'yan ƙasar Afghanistan waɗanda ba su da matsayin 'yan gudun hijira da aka amince da su. Wannan ya haɗa da 'yan Afghanistan da suka haɗa kai da Amurka da ƙawayenta kafin 2021. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya bayyana cewa Washington na kira ga Pakistan da ta bi ka'idar hana mai da su, ba da izinin shiga da kuma tsawaita taimakon jin kai ga 'yan gudun hijira Afghanistan. Kakakin ya shaida wa VOA cewa Muna ci gaba da gabatar da waɗannan batutuwa tare da Pakistan a matsayin mafi girma, kuma za mu ci gaba da yin hakan.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, a ɗan shakata da wannan.
Idan dai ana da raye da uwa ake, in ana maganar Najeriya, to ai ta arewa tana gaba, tun da bargwado ta je wata nana. Idan ana da raye da uwa ake, in ana maganar Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta mace, tabbata tuta shehu ta nana. Wa za ya mai da halin ɗan wadiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba? Wanda doke dan wani duniya bai kai daraja Amadu Bello ba, Bello je ka shehu mai jadadi, ai shehu na shehu na kuma Bello na, Bello je ka shehu mai jadadi. Na dobe masallacin Najeriya, inda doka ga kwano an buga, Ahmadu Bello ya sa buga shi. To kuma don masallacin da ya wargaji, Ahmadu Bello a ta da shi. Ubangijin ministoci da sarakuna, wanda Allah ya yi ana da shi, mu kuma Allah ya yi yana da mu. Wanda doke dan wani duniya bai kai daraja Ahmadu Bello ba, Bello je ka shehu mai jadadi. Ai shehu na, shehu na, abin da ya sa na ce haka, hula uku ce da kai da shi, ai na farko shehu mai jadadi, na biyu Muhammadu Bello ne, daga nan mai raba Abubakar, daga nan Ibrahim ya riƙa, ira baban Ahmadu Bello ne, to jama'a hula uku ta daidai. Ahmadu na yi baran jama daraja nana a ta idani, don daraja shehu a ta idani, don daraja Bello a ta idani, don daraja ira a ta idani gwamma. Ali ɗan saraki ya gode ma abun da kai, Ahmadu Bello uwa uba. Ali ɗan saraki ya gode ma abun da kai.
Yanzu kuma lokaci ne da zan koma gefe guda Aisha Ma'azu ta gabatar mana da shiri na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da hantsin wannan rana. Kuma barka da kasancewa tare da ni Aisha Mu'azu a cikin shirin ciwon ya mace daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Al'ada da addini na taka muhimmiyar rawa wajen tsara rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. Ita dai mace an fi danganta ta da zaman gida. Don ko a zamanin yau da mata suke fita aiki, idan ta dawo gida hankalinta na karkata kan al'amuran cikin gida. Sannan a duk sa'ad da aka ce akwai wata buƙata a cikin gidan, zuciyarta ba ta samun natsuwa har sai ta samu mafita. Yau shirin ciwon ya mace zai yi duba akan wasu abubuwan da suka kamata a kiyaye don tabbatar da cewa mata suna samun na kansu, ko da ko ba za su fita daga cikin gidajensu ba. Washin a tarihin Bahaushe mata suna da hurumin yin sana'a? Me yasa lamarin ya sauya kuma ina mafita? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu taɓo a cikin shirin tare da Hajiya Fatima Muhammad Watara, wacce aka fi sani da Malama Dangana, malamar addini, 'yar kasuwa kuma shugabar makaranta daga ƙasar Ghana, da kuma Hajiya Sa'adatu Ala Kurawa, malamar jinya mai ritaya kuma mai aikin taimakawa al'umma, sasantawa ko kuma taimakawa mata daga jihar Kano.
To sai a biyo mu a cikin shirin ciwon ya mace. To Hajiya Sa'a, kasancewar kin taɓa aiki tare da mata kuma a wani fanni da yake kasancewa babban ƙalubale ga mata, matsalar haihuwa da dai sauransu. Ko za ki iya gaya mana irin matsaloli da suke zuwa da shi na farko, kuma ko akwai dalili da waɗannan matsalolin suke tasowa?
To ƙwarai da gaske akwai su. Saboda za ki ga yanzu kamar alal misali, kamar kin ga kamar tazarar haihuwa. Kin ga maganin ta kyauta ne. Amma sai ki ga sau da yawa idan kika ce da mace ba ta lafiya ko jini ya ɗan yawa ɗin ko makamancin wannan, sai ki ga cewar ba ta da kuɗi, namijin ba zai biya ba ta ba. Sai ki ga cewar maimakon cewar sai ta haƙura ta zauna ce ta kama kame ko maganin Hausa. Ko kuma cewar za ta zo awon ciki sai zama cewar ba ta da kuɗin zuwa. Kuma mijinta kuma bai bata ba. Sai ki ga cewar bata samu ta zuwa ta me ya faru sati kaza da ta ce wallahi abin da yasa ba ni da kuɗin babur ne ko ba ni da kuɗin mota wanda zai kawo ni.
Haka. Rashin abin yi kenan.
Rashin abin yi.
Malama Fatima?
Mace a tun zamanin annabawa da sahabai da manzannai an samu mata suna sana'a, kuma mazan su ba su hana su sana'a ba, saboda a wannan lokacin nan da mazan da matan duka ana tsoron Allah. To amma yanzu abin da ya sa matanmu na Ghana yawancinsu yau idan suna sana'a suke ɓoye ma mazajensu dukiyansu, suke hidima da iyalinsu, majority ya fito ga halin da mazan ke nuna ma matan. Amma ba haka ba, mace mai saukin lamari ne, mace mai saukin kai ne, ce mai tausayi ne. Shi yasa tana iya tana sana'a tana cin ma mijinta tausayi da iyalinta. To amma ya kai inda ya kai yanzu, idan mace tana tausaya ma wasu mazan, shi suna ga bata san abin da take shi, kaga shi ma ya riƙe abin da ya samu, bai so ya cire ya taimaka.
Hajiya Sa'a. Yanzu an samu wayewa fiye da da, kuma ilimi ya wanzu fiye da da. Mata musamman daga arewa da da ake gani ba a ba su dama su yi karatu, su yi aiki. Lokaci ya sauya, abubuwa sun sauya, mata suna samun damar mai. Duk da cewa kin bar aiki a wannan fanni, yaya al'amarin yake yanzu?
To alhamdulillahi, amma dai gaskiya ni a nawa ganin wato a da mata sun fi hoɓɓasa. Da wahala ki je gida ki tarar mata ba sa sana'a. Kin ga kamar yanzu alal misali da akwai ɗinkin adire kullun nan.
Haka.
Sai ki ga duk muriya sai a je a karɓo in za ki biki ko za a wani abu sai a je a ce za a ba da kuɗi. Irin wanda kika iya sai a sami ki, wanda babu kiya ba a gidan kuna taruwa sai ki ga yanda nan an yi.
Haka.
Gudunmawar biki ce, adon biki ne, ɗinkin kaya ne, nan ne ki ɗauki kayan ki. Akwai inda ake dausayi ɗin nan ba abin da suke sai shirin duwatsu. Kin ga duk aikin su kenan. Duk wani shirin duwatsun nan wata ta ba wata ta ba ta sai a aika a je a karɓo a karɓo sai ku rarraba a junan kun kuka gama sai a haɗa ba mutum ɗaya sai a ba ku kuɗin ku. To kin sai yanzu me yake faruwa? Yanzu mun dogara akan aikin gwamnati. Kowa so yake ije ofis zauna ya yi karatu. Kowa yana da sana'ar gidansu. Duk in kika duba garin nan kaf kowa da sana'ar gidansu, duk kai ɗan Kano ne kana da sana'ar ta gidanku ta gado. Amma yanzu sai kai karatu ka fi ƙarfin wannan. Kai baka sami aikin gwamnati ba kuma ka zo ka zauna abin a gida a zaune ko sai yawon gulma. Matan da yawa za ki ga cewa suka shiga cikin wahala. Masu kuɗi da suna aiki amma suna aiki ko kuma suna sana'a ba sa dogara da albashi ma da abin da mijinsu yake ba su.
Haka.
Amma talakawa.
Malama Fatima, misali a ce mace za ta yi aure sai mijinta ya ce ba za ta yi aiki ba.
To musulunci dai bai ba da dama mace ta saura gida ba tare da tana motsa jikinta ba. Tunda shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zai auri matarsa, uwar gidansa, first lady na duniya duka baki ɗaya, Nana Khadija, tana da sana'a, amma dai aure ta bai hana ta ba. Ya bar ta ci gaba da sana'anta. Kuma sana'an nan ya taimaka ma musulunci, ba manzo Allah ta taimaka ma, ta doki sana'an ta taimaka ma musulunci. Manzo Allah kuma ya doki arzikin kuma ya gina musulunci. Yasa bai dace namiji idan mata da zaka aura tana sana'a don za ta shigo ɗaki ka hana ta ka ce kar ta yi sana'a ba. A cikin rayuwar yau kai kaɗai ba za ka iya ka duba mace ba. Balle misali kuma iyali da su zo su karu. Shi yasa a hana ta ka ta yi sana'a dai bai dace.
Hajiya Sa'a?
Yanzu kin ga ko alal misali kina zaune sai kawai sai ga wata biyar biya ta zo sai ga ganta a cikin ƙauye ta je ta zauna. Ƙauye fa in ta zauna ta ba ɗan sa ta rai Lefe wannan nan kaba ɗin nan. Tana kasa kaya, kan kwana 2 sai ta koma babban tire, kan kwana na 3 sai ba kaya zama ƙato, kafin a ce miki wata 2 sai ga ta gama tebur. To mu me yasa nan saka muke lalacewa?
Babban tambaya.
Ingancin sanin ciwon kai jajircewa da rashin sanin muhimmancin wannan sana'a. Da za a ce to wannan ta sayar me za ta samu a jiki, wannan dan sana'a ne za a yi wasa ne, to wasan sai zama gaske. To raina sana'a ina damun mu. Kuma an sorry to say, akwai bakin ciki. Za ki ga kin zo kin buɗe wajen sana'a sai aka cin bashi. Da mai shi da mara shi za su ci bashi. Kina tambayar kuɗin a hana ki. Karewa mai gyaɗa soyayya sai a ci bashi. In an tashi kuma ki rinka tambayar kuɗin, ƙarshe mu sayar ya ɓaci.
Mafita.
Bakin ciki ne, ba ba ka da shi ba ne.
Na dawo gare ki Malama Fatima, wani irin tasiri sana'a ko aiki ga mace yake da shi a zamantakewar aure da kuma iyalin baki ɗaya?
Idan mace tana sana'a cikin aure tana taimako sosai. Domin yau na farko cikin sana'anta zai rufa ma mijin asiri, ba a sanin wani hali yake ciki. Kamar wurin ci da sha da sutura, mace na iya ta rufe asirin wannan. Wasu ma har kuɗin ɗaki suna iya su biya, wasu ma suna da arziki suna iya su gina gida da sunan mazajen na ciki, ba a sani kamar ba mijin nan ya gine ba. Wasu ma suna mutuwa, iyayenmu da dama gana ga sun mutu da takaici, arzikin da ta samu ta ɗauki ta bashi ya gini kan kasa, ya sake aure, ya hayyafa kan kasan. Yau arzikin ai ya zama nata da shi nawa kenan su duka. Tun wurin nan iyalinta nan suna da share fiya da wancan iyali, amma yau yana gwada cewa kamar bata da komi ma cikin arziki, amma albarkan aure yara ba su damu shi kuma a raba ma kowa da kowa.
Hajiya Sa'a, za a iya shawo kan wannan matsalar?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Ki daina jin nauyi mai sana'a, a dasa ta, a nuna mata gaskiya. Duk wanda zai sai a rufe idan ki, ya kawo kuɗin sa ya sa ya ɗauka. Amma kuma duk wanda ya miki magana zai ce miki sana'a ga abin da aka karya shi saboda bashi. Ko ke ne sai kika buɗe idan ban jajirce ido ko kin ɗauko kabila kin saka a wurin ba, sai an karya ki. Kuma da gangan ake. So amma idan aka samu wani ka zo ka zauna, to amma fa da sharadi ga kaya. Amma fa da Allah ki haƙuri babu bashi. Wanda yake so ki miki zuciya yake kaya ya ci kuɗi ya baki. Wanda baya so ya haƙura.
Mai sauraro, a nan za mu dasa aya a shirin ciwon ya mace na wannan makon. Sai a tara da mu a cikin wani shirin a makon gobe. Yanzu a madadin dokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Hawwa'u Abdulkarim daga ƙasar Ghana, sai kuma bakin namu Hajiya Sa'adatu Ala Hurawa da Malama Fatima Muhammad Watara, da wanda ya daidaita mana sauti Solomon Abu. Ni Aisha Mu'azu nake cewa mu wani lafiya.
Yanzu kuma ga Auwal Garba zai shigo da sharhin jaridun Kamaru.
Zan fara shan jaridar namu na wannan makon ne da jaridar Afrique Media, Allah a farkon shafinta ta yaba wa ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru Musa Joseph Beti Assomo wajen namijin ƙoƙarin da ya yi na yakar maharan Boko Haram a jihar Arewa mai nisa. Kuma ministan da kansa ya yaba wa dakarun tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru wajen jajircewa da suka yi domin mulkushe hare-haren 'yan ta'addan na Boko Haram wanda suka samo asali ne daga ƙasar tarayyar Najeriya. Jaridar Le Messager kuma ta wallafa cewar 'yan asalin arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru matasa yanzu haka sun fitar da waɗansu bayanai wadda suke suna goyon bayan ɗan shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda ake kira Franck Biya. Sun ce sukan a ta ɓangaren su shi ne ya kamata ya gaji kujeran mahaifin nasa a zaɓen da za a gudanar mai zuwa manan da shekaru 2 masu karatowa. Sai kuma jaridar Le Jour an da ita kuma ta ce kotun TS ta gurfanar da tsohon kantoman birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru Duwara Musa Prince Tone Tone a yayin da ake binciken sa kan almundahana da waɗansu maƙudan kuɗaɗe na gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Sai kuma jaridar Ekahusante an da ita kuma ta yi Cewar ministan lafiya na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Mr. Manaouda Malachie, ya ce yanzu dai hukumar tasa tana ci gaba da gudanar da aiki ka'in da na'in domin kauraruwar cutar nan ta kwalara a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ta ce kuma tana ƙoƙari matuƙa gaya, za su yi ƙoƙari su ga cewar sun cimma matsaya wajen yi wa duk al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru allurar rigakafi, domin za a shiga lungu da sako, birni da ƙauye, an ga cewa an tabbatar da wannan allurar ga duk mazauna ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Jaridar Kalara kuma cewa ta yi 'yan adawan ƙasar Jamhuriyar Kamaru yanzu haka sun fara bayar da waɗansu shawarwari na game kansu waje ɗaya domin tunkarin zaɓe mai zuwa na shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda suke nema su cimma burinsu wajen ganin cewar sun tabbatar ga shugaba ƙwaya ɗaya tilo wanda zai kara da shugaba Biya. Sun ce muddin dai idan ba su yi haka ba, ba za su iya ƙwace wannan kujerar daga hannun shugaban ƙasar ba, wanda yanzu haka ya kwashe shekaru 40 a kan karagan gadon mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. The Guardian Post kuma ta ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ce har yanzu dai tsugune bata kare ba a ɓangaren 'yan awaren ƙasar Jamhuriyar Kamaru, an da yanzu haka masu ɗauke da makamai suke ci gaba da kai har su kan al'ummar da ba su je ba su gani ba a ɓangaren na 'yan awaren. Za mu kammala shahin jaridar namu na wannan makon ne da jaridar The News, an da ita kuma cewa ta yi yau shekaru 4 kenan da 'yan aware suke ɗauke ba daɗi a ɓangaren masu amfani da harshen Ingilishi, sai dai har yanzu jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru suna ci gaba da nuna cijiya wajen ganin cewar an kakkaɓe masu ɗauke da bindigan, amma hakan yana kawo tseko ga al'umman wannan ɓangaren, wadda yanzu haka ba sa gudanar da kasuwanninsu, waɗansu kuma ba sa kai 'ya'yansu makarantun zamani a ɓangaren na 'yan aware. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
A gaishe ka. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Jami'an tsaron Falasɗinu sun harba hayaki mai sa hawaye da gurnetin gargaɗi don tarwatsa masu zanga-zanga da suke jefa duwatsu da kuma rera waƙoƙin nuna adawa da shugaba Mahmud Abbas a Ramallah jiya Talata, yayin da jama'a suka fusata bayan wani mummunan hari da aka kai a asibitin Gaza, wanda Falasɗina ake zargin Isra'ila da kaiwa. Harin da aka yi a asibitin Al-Ahli Arab da ke Gaza, wanda jami'ai suka ce ya kashe kimanin mutane 500. Jiya Talata hukumar kula da balawi ta ƙasa a Ghana, NADMO, ta faɗa cewa ambaliyar ruwa da aka samu bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya a gabashin ƙasar ya tilasta kusan mutane 26,000 barin gidajensu bisa buƙatar hukumomi. Amfanin gona ya lalace, sannan an rufe makarantu bayan da madatsun ruwa guda biyu suka cika suka batse a Akosombo da Kpong. Mataimakin shugaban NADMO Seji Saji ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa mun kwashe akasarin mutane da abin ya shafa zuwa matsuguni. Majalisar Wakilan Rasha ta yi amincewar wucin gadi da kudurin ficewa daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makamin nukiliya a duniya. Majalisar ta State Duma ta kada ƙuri'a gaba ɗaya ranar Talata don soke amincewa da yarjejeniyar haramta gwajin nukiliya da aka fi sani da CTBT. A karatun farko cikin uku da ake buƙata, an shirya kaɗa ƙuri'a ƙarshe a wannan makon. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake gurfana gaban kuliya a shari'ar da ake masa na zargin yin zamba a New York da ta dagula hada-hadar gidaje da yake yi. Ya kalli lamarin kuma ya nuna rashin amincewa da lamarin a jiya Talata, yayin da wani ma'aikaci kuma mai kima daga waje ya ba da bahasin cewa kamfaninsa da gaske tamkar ya sanya babban yatsa a kan sikeli lokacin da yake ƙara darajar.